Fansar Mace, Episode 3. A hankali ta buɗe idanunta ta ga yadda falon yake ci da wuta. Dr. Sagir da Mamma har wuta ya soma ƙona su, da ƙyar ta iya tashi tsaye tana kallon fuskokinsu tana kuka. Hannunta riƙe da cikinta inda aka harbe ta, jini sai zubar jini yake yi. Ta nufi inda gawar Zaid yake, amma sai kayansa ta gani, alamun wuta ta cinye gawarsa. Allah ya ji kanku iyayena da 'yan uwana, wallahi sai na ɗau fansar kisan gillar da aka yi muku. Ta faɗi hakan tana nufar ɗakinta, da ƙyar take iya taka ƙafarta. Tana shiga ta ganin ma wuta yana ci a ɗakin nata, kayayyakinta da su laptops ɗinta sun ƙone. Filo ta ɗaga ta ɗauki jakan da doctor ya bata ta fita ta ƙofan baya. Titi ta nufa tana tafiya jiri na ɗibanta. Wata tsohuwa ce da ta fito domin yin bara saboda lokaci har ƙarfe 3 ya wuce ta hango Alisha, da sauri ta nufe ta. Ke kuwa yarinya, me ya same ki? Su waye suka miki haka? Dan Allah ki taimaka min ki ɗauke ni daga nan. Zan baki ko nawa kike so matuƙar zaki ɓoye ni. Zan baki daga abin da ya yi miliyan 1 har zuwa 100. Ta faɗi haka tana faɗin haka ta suma za ta faɗi, tsohuwar ta yi saurin riƙo ta. Tana ƙarewa unguwar kallo. Mutane sun fara fitowa suna kiran taimako saboda yanda wuta ke cinye gidan, sai ihun mutane ke tashi, babu wanda ya ankara da su. Da sauri matar ta bar gurin da Alisha. Gari da ya waye labari ya karaɗe ko ina kasancewar gobara ya tashi a gidan Dr. Sagir Lelawal ya kashe sa da matarsa da yaransa. Sosai aka cika da alhinin mutuwar Dr. da iyalansa. Mutuwarsa tabbas ta taɓa zukatan al'umma saboda mutum ne mai taimako talakawansa. Talakawa sun yi kuka sosai da wannan rashi, haka aka zo aka kwashi tokansu aka yayyafa ruwa aka musu sallah aka binne su. ‘Yan uwansa da suka yi komo suka zo zaman makokin ɗan uwansu, sosai suka yi kuka saboda wannan babban rashi ne da aka yi. Haka social media ta ɗau labarin mutuwarsa, ana saka hoton Dr. Zaid da kuma ana saka hoton Dr. da kuma Zaid saboda ba kowa ne ya san Alisha ba. Haka aka yi ta zaman makokinsu ba tare da zargin komai ba saboda babu wanda ya san gaskiyar abin da ya faru sai Allah. Ci gaban labari. Wayyo Allah, wayyo, dan Allah kar ka kashe ni. Ni fa mai gadi ne kawai a gidan nan. Ka taimaka ka yi min rai. Ina da iyali kuma da ni kaɗai suka dogara. Ku rufan asiri kamar yadda Allah ya rufa maka. Mai gadin ya gama wannan zance cikin tsananin tashin hankali domin kuwa bindiga ce a kansa, kunama ce kawai ba a harba ba. Wanda ke riƙe da bindigar kuwa yana sanye da baƙaƙen kaya daga sama har ƙasa, sai wani irin iriyar fuska da ya sanya. A gefe da su kuwa gawan mai gidan ne da wannan makashin ya kashe, sai matar mai gidan da ya liƙe wa baki da gam sai kuka take yi tamkar ranta zai fice ya bar jikinta saboda ganin mijinta kwance ƙasa matacce. A ɗaya gefen kuwa ɗan jaririnsu da bai wuce wata 7 ba ne ke ta tsalla ihu, amma babu halin uwar ta ɗauke sa. Kallon mai gadin makashin ya yi kafin ya sake gyara bindigar a kansa yana ƙoƙarin harbawa kenan sai aka fara kiraye-kirayen sallar asuba tare da soma jin sahun takun mutane. Wannan dalilin ya sa ya daki mai gadin da kan bindigar a kai, nan take ya faɗi ya suma, shi kuma makashin ya sanya bindigar a aljihunsa na baya sannan ya fice a farfajiyar gidan yana mai bin ƙofar baya da gudu. Cikin sa'a kuwa ya bar eriyan ba tare da kowa ya gansa ba. Don Allah direba ka hanzarta, wannan wani irin tafiya kake yi? Yarinyar nan za ta iya haihuwa a motar nan matuƙar baka yi sauri ba. Insha Allah Hajiya, za mu isa asibitin da wuri, cewar direba yana ƙara gudu kamar yanda ta basa umarni. Wash Allah, inna lillahi, zan mutu. Dan Allah Hajji Hauwa ki cire min abin da ke cikina, in ba haka ba zan mutu dan azaba. Wayyo ni Maryam, yau ƙarshe na ya zo. Haba ke kuwa, sai ka ce a kanki aka fara ciki da haihuwa Maryam. A ce kina naƙuda amma ba za ki dinga wa kanki fatan alkhairi ba, to babu kyau, ki dinga addu'a kawai. Cikin azaban naƙuda Maryam bata ko kula ba, sai ma yarfa hannu da take yi kawai tare da dafe maranta da ta ji yana mata barazanar rabewa biyu. Duk irin gudun da direba yake shararawa fa hakan bai sa Hajji Hauwa ta yi shiru ba, ganin take tamkar a hankali yake tafiya saboda yadda Maryam ta kiɗima mata hankali da sumbatun wahala.
Waro ido driver ya yi lokacin idonsa ya sauka akan inuwar mutum a tsakiyar titi, ya tsaya kamar gunki, ya ƙi matsawa. Sake sitiyarin mota da ya yi cikin mamakin abin da ya gani, ya juya ga Hajja Hauwa yana faɗin, "Hajiya, kin ga mutum a tsakiyar titi?" Watsa mai harara ta yi cikin masifa ta ce, "Eh ƙwarai, yau na yarda baka da hankali Labaran. Waye zai tsaya akan wannan titi a irin wannan lokaci?" Dal maganar maƙale mata a baki ta yi lokacin da ta ankara da direban fa ya fara sake sitiyarin motar a yayin da yake juyowa gare ta yana mata magana. Cikin tsananin tashin hankali ta soma rafka salati domin shine kawai mafita, saboda ta riga da ta hango mutuwa ƙarara a idonta. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Labaran, yanzu saboda kana son ka kashe mu shine ka sake siyarin motar?" Ta faɗa tana dukan ƙirjinta. Hatta Maryam da ke naƙuda sai da a gabanta ya faɗi lokacin da ta ji abin da Hajji Hauwa ta furta. Nan ta ji ɗan cikinta ya yi wani irin juyawan da sai da ta koma ta kwanta ba ta sani ba. Cikin gaggawa Labaran ya dawo hayyacinsa, ya yi hanzari wajen ganin ya riƙe sitiyarin, amma fa lokaci ya ƙure masa saboda wani haske da ya ɗauke masa ido. Nan suka bugi abin da ba za su iya cewa ga sunansa ba. Nan motar tasu ta dinga juyawa akan titi, don ma Allah ya taimake su ba su bugu da gangamin icen da ke gefen titi ba. Gaba ɗayansu suman 'yan mintuna suka yi sanadiyar fargaba da suka shiga. Sai bayan wasu mintuna 3 tukunna suka dawo hayyacinsu, inda kowa ya hau duba jikinsa, amma babu ciwo. Hakan yasa suka hau gode ma Allah. Buɗe murfin motar yayi zai fita, Hajji Hauwa ta hau cewa, "Labaran, ina kuma za ka? Mu da za mu gode wa Allah sannan mu ƙarasa asibiti?" "Hajiya, na ji mun bugi abu ne, shine nake son ganin mene wannan abun. Wannan kar ya tare mana hanya." Kai ta gyaɗa masa, shi kuma ya fita a motar. Kamar wani mara gaskiya Labaran ya fara tafiya yana dube-dube, saboda shi dai ba baya ba, in dai wajen tsoro ne to zai iya lashe lamban yabo. A gaban motar ne suka ga mutum kwance, alamar dai su ne suka yi sanadiyar hakan. Cikin tsoro-tsoro ya tsuguna ya sa hannu a fuskar da yake rufe da abu ya yaye sa. Nan ya ga matashiyar budurwa kwance, gefen kanta na zubar da jini. Hannunsa a hancinta ya ji tana numfashi sama-sama. Da gudu ya isa motar yana ƙwanƙwasa glass ɗin gefen Hajja Hauwa. Zugewa ta yi tana mai kallon lafiya saboda ganin yadda ta yi wani irin yanayi. "Ya aka yi kuma?" Murya na rawa ya ce, "Hajja, wallahi mun yi kisan kai. Wayyo, mun shiga uku." Ya ƙarasa maganar yana ɗaura hannu a kai. Kallon shi duk suka yi a firgice. Da sauri ta ce, "Labaran, kamar ya kisan kai? Me kake nufi da kisan kai? Wa muka kashe?" "Hatsarin da muka samu yanzu, ashe ita muka bige, tana nan kwance cikin jini." Da sauri ta buɗe ta fito tana mai faɗawa Maryam da kar ta je ko ina. Ko da suka isa inda matashiyar take, babu ɓata lokaci suka kama ta suka sanya ta a mota suka shiga suka nufi asibiti. Ƙarfe 4:30 daidai suka shiga asibitin Zainab Bulkachuwa. Suna shiga kuwa nurses ɗin da suke night duty suka tare su tare da wucewa da Maryam labor room, ita kuma matashiyar suka nufi emergency room da ita. Zama Hajji Hauwa ta yi tana girgiza kai, ta rasa ta ina za ta fara, addu'a kawai take yi a ranta Allah ya fito da dukkan su biyu lafiya. Hakan yake a ɓangaren Labaran. Direba shi ma zama yayi ya buga uban tagumi kamar wanda aka yi wa mutuwa. Sai ƙarfe 5 aka fito da jariri aka kawo mata tare da mata albishir Maryam ta haihu lafiya, ta haifo ɗa namiji. Murmushi ne ya subce mata lokacin da ta yi arba da jikanta mai tsananin kama da uncle ɗinsa, wato ƙanin mahaifinsa, saboda babu abin da ya bari nasa. Kallon doctor ta yi ta ce, "To ita kuma waccan baiwar Allah fa? Gaskiya ba domin ku ba da kun zo a mawuyacin hali. Gaskiya ba domin kun zo ɗin a mawuyacin hali ba da gaskiya ba za mu taɓa waccan yarinyar ba, saboda case ɗin sai police sun sa hannu. Wannan ya kasance doka, amma yanzu ana ba ta taimakon gaggawa kuma alhamdulillahi komai na lafiya daidai saboda bata wani raunata sosai ba. Allah ya maka albarka yaro."
Ni na sani kuma kun yi ƙoƙari yanda kuka ceci rayuwar yarinyar nan, Allah ya saka muku. Amin Hajiya. Ɗakin da aka mayar da Maryam ta nufa ta zauna a gefenta tana kwantar da yaron a jikinta tare da ƙura masa ido. Bayan ta idar da sallar asuba ne tana kan sallaya bata motsa ba. Ta aika labaran driver ya je ya ɗauko mata wayarta. Nan ta fara kiran 'yan uwa da abokan arziki tana sanar da cewa Maryam ta haihu. Ƙarfe 7:30, ƙarfe 7 na safe an fara zuwa asibiti inda kowa ya zo yake tambayar yake taya Maryam murna. Sau ƙarfe 7 na safe zuwa ƙarfe 7 na safe an fara zuwa asibiti inda kowa ya zo yake taya Maryam murnar sauka lafiya tare da yaba kyau da yaron yayi. Nan aka soma shirye-shiryen komawa gida da mai jego. Shigowa wata nurse ta yi ta dubi Hajji Hauwa ta ce, "Hajiya, yarinyar ta farka. Masha Allah, bari ina zuwa." Kallonta duk suka yi banda Maryam. Wata babban mata ce ta ce, "Hajji Hauwa, wata yarinya kuma ake magana a kai?" "Wallahi Adda, jiya a hanyar mu na zuwa nan mun haɗu da hatsari inda muka bige wata yarinya, shine yanzu suke sanar da ni ta farfaɗo. Mu je mu duba ta." Babu musu duk suka rufa mata baya. Ko da shigansu ɗakin ke da take samunta suka yi, ta haɗa kai da gwiwa tana duƙunƙune jikinta da baƙar doguwar riga hijabi tana kuka ƙasa-ƙasa. Kanta da ta bugu naɗe da bandeji. Ga dogon gashinta da ke zube a gadon bayanta. Sallama suka yi suka shigo duk suka tsatsaya. Hajji Hauwa ta zauna a kusa da ita ta ce, "Yarinya, sannu ko? Mu ne muka bige ki jiya bisa tsautsayi. Fatan za ki yafe mana kuma ki bamu damar mayar da ke ga iyayenki." Sautin kukan nata ne ya ƙaru ba tare da ta ɗago kai ba. Ba tare da ta ɗago ko ta kula da su ba, ta ci gaba da rera kukanta. Kallon juna suka yi ganin bata ce komai ba, hakan ya sa Adda ta zauna a gefenta ta ɗora hannunta a bayanta ta furta, "Yi haƙuri ‘yan mata, kin ga baki da lafiya, ki yi haƙuri da wannan kukan, ki ɗago mu yi magana don Allah, kin ji ko?" Jin tana haɗa ta da Allah ne yasa ta ɗago black beauty face ɗinta a hankali da kumburarrun idanunta ta dube su tana kuma duƙunƙunewa gu ɗaya tana musu kallon tsoro saboda bata san su ba. Murmushi duk suka yi ganin yadda take musu kallon tsoro. "Kar ki ji tsoron mu, mu mutane ne kamar ki. Yaya sunanki?" Sunkuyar da kanta ta yi ta soma wasa da yatsun hannunta a yayin da hawaye ke ci gaba da zuba a idonta. Da siririyar murya ta ce, "Alisha," ta faɗa sunan a taƙaice. "Suna mai daɗi, ke ɗin daga ina kike? Ko dai a nan cikin Gombe ke ma kike tare da iyayenki?" Hajji Hauwa ta mata tambaya. A madadin ta bata amsa ta yi ta fashe da kuka tana rungume gwiwoyinta da hannayenta. Fahimtar da suka yi yawan tambayoyin da suke mata ne yasa take kukan, yasa suka sauya maganar ta hanyar faɗin, "Shikenan, daina kukan, tashi mu tafi gidana. In ya so in kin samu sauƙi sai mu yi magana, kin ji ko?" cewar Hajja. Gyaɗa mata kai ta yi kawai without saying a word. Riƙe ta Adda ta yi ta miƙa mata. Adda ta yi ta taimaka mata ta miƙe suka fice a ɗakin suka nufi filin parking ɗin motar inda motar biyu yake jiran su. Shiga suka yi suka bar asibitin, kai tsaye unguwar Arawa suka nufa. Horn driver ya yi a bakin gate ɗin matsakaiciyar gida mai kyau. Buɗe gate ɗin mai gadi ya yi. Dukan motoci biyun suka shiga. Gida ne flat mai kyau daidai zaman mutum ɗaya zuwa biyu. Ba wai wani babba ba ne, yana da tsari sosai. Fitowa suka yi suka nufi ƙofar falo inda Hajji Hauwa ta buɗe suka shiga. Adda da Maryam da wasu mata biyu suka shiga ɗaya daga cikin ɗakuna uku da suke ciki, inda Hajji Hauwa kuma ta nufi wani bedroom da Alisha. Ɗakin babu wani tarkace, katifa ce 6 by 6 a kan gado, sai wani wardrobe gefe kuma wasu akwatuna ne guda biyar a jere. Ga ƙofar da zai sada ka da toilet ɗin ɗakin ya haɗu iya ga ƙofar da zai sada ka da toilet. Ɗakin ya haɗu sosai. Tunda suka shigo ɗakin kanta a ƙasa, sannan kuma yatsun damanta tana amfani da su wajen wasa da zoben azurfar da ke hannunta na hagu. Murmushi Hajji Hauwa ta yi bayan ta karanci Alisha na wasu mintuna ta fahimci yarinyar tana da matuƙar kunya, miskilanci da kuma tsoro haɗe da rashin son hayaniya sosai. Fuskarta a sake ta ce, "Alisha, wannan ɗakin ‘yata ce Yusra, ita ce ‘yar autata, yanzu tana Abuja ta je hutu gurin dangin mahaifinta. Za ki kasance a nan ɗakin nata kuma sannan kasancewar ba wai baki ɗaya.
Kuma sannan kasancewar baki da kaya, za ki iya amfani da kayanta. Kai kawai Alisha ta gyaɗa mata, tana tsaye ƙiƙam, ta ƙi motsawa saboda yadda take jin ta a takure. Ki yi wanka yanzu, zan zo miki da abinci da kuma maganinki. Ta yi magana tana ficewa a ɗakin. Bayan fitanta ne Alisha ta ɗago kyakkyawar fuskarta ta ƙare wa ɗakin kallo. Ajiyar zuciya ta sauke tana lumshe manyan idanunta da suka kumbura. A hankali ta taka har zuwa bakin ƙofar, sannan ta danna mata key, ta zare dogon hijabin cikinta ta ajiye su akan gado a tsanake. Masha Allah, Alisha kyakkyawa ce sosai kasancewarta doguwar mace mai ƙarancin shekaru amma kuma baƙar mace, son kowa ƙin wanda ya rasa. Tana da dogon fuska mai ɗauke da manyan fararen idanu mai zagaye da zarazaran gashin ido, sai dogon hanci da ɗan ƙaramin bakinta da ya kasance peach color. Idan muka kai duba zuwa goshinta, ɗauke yake da kwantaccen saje da yake bayar da damar ɗawata kyakkyawar fuskar nata, sai gashin da ya kasance dogo mai santsi wanda yake zube a bayanta. Alisha kyakkyawa ce ajin farko, sai dai daga yanayinta zaka fahimci akwai miskilanci, domin daga yanayinta zaka fahimci tana da matuƙar sanyi kuma sannan mara son hayaniya ce. Ga kalar fuskar tausayi, jikinta na sanye da English wear, riga da skirt. Hannu ta kai tana mai taɓa bandejin kanta, ta ji zafi ya ratsa ta domin ta ɗan bugu akan dogon taɓa bandejin ta yi na kan nata, ta ji zafi ya ratsa ta domin ta ɗan bugu akan nata. Dogon tsaki ta ja. Aikin banza kawai, ta yi maganar tana zama akan gado. Wayanta da ke vibrating ne ta zaro cikin brassiyarta, keypad ce. Tana fito da shi ta gane mai kiran nata, Innata. Hello Inna, kin tashi lafiya? Ta yi maganar kamar ba ta so. A ɓangaren Inna kuwa, cike da damuwa ta ce, Ayya Alisha, ayya Alisha na, ina ne inda kika tsaya har yanzu baki dawo ba? Hankali na sam ya gaza kwanciya. Shin kin yi abin da ya kai ki kuwa? Murmushi ta yi yadda ta ga Inna hankalinta ya tashi. Na yi, wasu ne suka bige ni a hanyata na dawowa gida bayan na binne kayan aikina. Amma zan dawo soon. Ba tare da ta jira amsar Inna ba, ta katse ta kashe wayarta. A can ɗakin mai jego kuwa hira suke yi. Adda, har yanzu Samir bai dawo ba ne da ba zai zo ya mayar da matarsa ɗakinta ba, ko bai san da cewar ta yi yaji ba ne? Ajiyar zuciya Adda ta sauke ta dubi Gwaggo Indo da ta yi magana. Wallahi ya sani sarai, ni ban san mene matsalar Samir ba. Hajja Hauwa da yanzu shigowanta ta samu guri ta zauna. Ai Samir ba zai taɓa canjawa ba. Wani lokaci ji nake kamar ba ni ce na haife sa ba. Halin ubansa ya ɗauko. Ni wannan jaririn ya fi min shi, kuma Maryam ba za ta koma gidansa ba. A'a Hajja Hauwa, ba za a yi haka ba dan Allah. Wallahi na san yanzu in ya san ta haihu zai nutsu, in dai ya san ya zama uba zai dawo hayyacinsa, cewar Adda. Samir fa ba zai canja ba, ya ɗauko ɗabi'un ubansa wanda a gaba za su yi da na sanin wannan mummunar halin nasu. Kullum ina gode wa Allah da ya raba ni da Modibbo ɗan gaske. Gashi tun da na rabu da shi nake rayuwata cikin kwanciyar hankali. Yanzu Haidar ba ɗanki ba ne ba, ba ɗanki ba ne Adda, ko kuma ba ƙanin Samir ba ne? Me yasa shi bai zama shashasha irin Samir ba? Wallahi kullum ji nake da ma a ce Haidar ne ɗana ba Samir ba. Hajji Hauwa ta gama magana cike da masifa. Gwaggo Indo ne ta ce, ki yi haƙuri, bai kamata kina fushi da yaronki ba ko da yaushe ba, ke dai kawai ki dinga masa addu'a. Maryam da ke riƙe da jaririnta kanta a ƙasa, duk abin da suke cewa bata ɗago kanta ba. Adda ne ta dube ta ta ce, Maryam, ki yi haƙuri da halin Samir, insha Allah zai shiryu da izinin Ubangiji. To Adda, ina Uncle Haidar? Yana can gida, bari in kira sa. Ta ɗau waya za ta kira sa kenan ta ga Mrs. Hashim Zaƙewa na kiranta. Ɗagawa ta yi bakinta ɗauke da sallama, yanayin fuskanta ne ya sauya. Yanayin fuskanta ne ya sauya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullu nafsin za'iqatul maut. Duk kallo suka tsaya yi don jin waye rasu. Bayan ta gama wayar ne Hajja Hauwa ta tambaye ta, Adda, waye rasu?
Matar Honorable Hashim Zaƙewa ce ta kira ni, take sanar da ni daren jiya wani ya shigo har gida ya yi wa mijinta Hashim Zaƙewa kisan gilla. Yanzu haka ana zaman makoki. Gaba ɗaya ɗakin ya kaure da salati sosai. Mutuwar Honorable Hashim Zaƙewa ya taɓa su, domin Honorable Hashim Zaƙewa aminin mijin Adda ne, wato Honorable Modibo ɗan gaske. Allah ya ji kansa. Bari in je in kai wa yarinyar nan abinci, kar in bar ta da yunwa. Hajji Hauwa ta yi magana tana ce sa wa Alisha abinci sannan ta fice. Ƙwanƙwasawa ta yi, Alisha da ke tsaye ne ta koma ta zauna tana a shigo. Sannu yarinya, ga abincinki da maganinki. Kin ji ni shiru, wallahi rasuwa aka yi mana. Ta yi maganar tana zama kusa da ita. Cikin sanyin murya ta ce, Allah sarki, wa ya rasu haka? Honorable Hashim Zaƙewa ne. Wai wani matashi ne ya shiga gidansa ya masa kisan gilla. Ta ƙasan ido ta kalli Hajji Hauwa da kyau. Allah sarki, amma ko me haɗin ku da shi? Ko ɗan uwanku ne? Girgiza kai Hajji Hauwa ta yi ta ce, a'a, ba ɗan uwanmu ba ne. Hashim Zaƙewa aminin tsohon mijina ne, wato Honorable Modibo ɗan gaske. Ni ce uwar gidansa, sai kuma wannan matar da muka zo gurinki tare da ita matarsa ta biyu, amma ni yanzu mun rabu da shi. Tunda take magana Alisha ta fara tsare ta da ido tana kallon ta, kwakwalwarta sai juya maganganunta take. Wato dai yanzu ta shigo cikin ahalin ɗan gaske ba tare da sun santa ko ta san su ba. Lamarin ya matuƙar bata mamaki kuma ya yi mata. Cikin son shan cikinta, domin ta lura da Hajji Hauwa akwai surutu, irin mutanen nan ne da ake kira faɗi ba a tambaye ka ba. Kenan wacce ta haihu ‘yarki ce? Dariya ta yi, a'a, ba ‘yata ba ce, surukata ce. Mata ce a gurin babban ɗana Samir Modibo ɗan gaske. To fa, what a coincidence. Da ni da ku duk mun girgiza. Allah baya bacci, cikin ruwan sanyi Allah ya wurga ta cikin su. To masu sauraro, mu haɗu da ku a episode na gaba, akwai cakwakiya. Sai mun haɗu.